Uba, mun gode maka saboda maganan yau, kuma na tunkari wannan kan maganan da tsarki. Ruhunka mai tsarki ne kuma da ban tsoro, kuma ba za mu taɓa so mu yi mashi rashin fahimta ta kowane hanya ba. Don haka na gode maka domin taimako na yau da kuma fitar da abin da ke bukatan ya fito da kuma taimakon mutane su fahimci shi a cikin sunan Yesu. Amin. Yau muna so mu yi magana akan Ruhu Mai Tsarki mai taimakonmu. Yanzu dukanmu muna bukatan taimako. Amin. Wani lokaci ko da yake akwai wani ɗan fahariya na taurin kai kaɗan da baya son ya roƙe shi, kuma abu na farko da muke buƙata mu sani game da Allah shine ba za mu iya zato ko ƙayyade cewa zai wani abu. Littafi Mai Tsarki ce ba ku samu ba saboda ba ku roƙa ba. Yanzu wancan baya nufin cewa Allah zai taimake ka ba idan baka roƙa ba, amma roƙon Allah ya yi maka abu zai haifi albarku da yawa sosai fiye da abin da za ka gani idan kawai baka roƙi Allah ya yi su ba. Kuma ina tsammani yawancin lokaci muna tsammani Allah baya damu da ƙananan abubuwa da ke cikin rayuwarmu ba, amma a gaskiya ya damu da dukkan kowane ƙananan abubuwan, saboda a gaskiya kowane abu ƙarami ne a gare shi. Duba, babu wani al'amari ko matsalan da kake da shi wanda ba ƙarami ba ne a wurin Allah. Don haka za ka ci gaba da gaya masa game da taimakonka da gyaran gashinka, taimakonka da dafa abincinka, taimake ni kasance da halin kirki a yayin da nake share garejin nan, ko ma me yanayin zai iya kasance. Yanzu ina da mutanen da suna taimakona, kuma ina godiya domin mutanen da suke taimaka mani, kamar yadda ina da mataimakiya mai gudanarwa da take taimaka mani, tana yi mani kira na waya, tana sa mani lokaci da mutane. Ina da Pastor Mike a nan wanda yake taimako na a nan sama akan bagadi, kuma wani ya kasance mani da muhimmanci sosai, saboda na yawanci duka shekaru 28 ɗin na ni kaɗai na yi shi. To don haka mai yiwuwa wasu ku idan kun ji wannan kuna tsamanin, to kai zan so in samu irin wannan taimakon. Nawa daga cikin ku za su so su samu mataimakin da kawai yana? To yanzu na same ku a daidai inda nake so. Saboda gaskiyan abin shine kana so. Yanzu a bayanai yake cewa Ruhu Mai Tsarki ba zai wanke maka kwanukanka ba, ba zai shashare maka cikin kabo ɗinka ba, amma zai iya baka alherin da za ka iya yin shi da hali mai kyau. Zai iya baka ƙarfi, ƙarfi na cikin jiki da himma da ƙwazo. Zai iya baka duka abin da kake buƙata don ka yi duk abin da kake buƙata ka yi a rayuwa. Amin. Kuma ban san game da kai ba, amma na yi rayuwa na dogon lokaci a matsayin Krista, amma lokacin da lallai na yi addu'a ƙwarai game da wani abu fiye da ɗan ƙaramin addu'a ta da na shirya na yi kowane rana, wanda yana tafiya wani abu kamar ka gafarta mani zunubaina, ka taimake ni in zama mata na gari, ka taimake ni in zama uwa na gari, fiye da komai ka taimake ni in zama Krista na gari, saboda na san idan zan iya yin wancan to kowane abu zai yi kyau. Kuma na ta yi wannan ɗan ƙaramin addu'ar kowane dare na ban san ko shekaru nawa ba, amma na koyi cewa zan iya yin addu'a akan kowane abu da kuma komai, kuma da zarar na gano cewa Allah yana so ya taimake ni da kowane abu da nake so in roƙa, da kuma zai iya yi manya abubuwa fiye da ma abin da za mu roƙa. Na bar jin kowane tsoron da nake da shi na roƙa, saboda koyaushe kafin wannan lokacin ina tsammanin kana so ka je wurin Allah ne kawai da manyan abubuwa. Gani wancan ne ɗaya daga cikin manyan abubuwa game da cika da Ruhu Mai Tsarki, da fahimtar cewa Ruhu Mai Tsarki wani mutum ne wanda yana nan domin ka, wanda yana cikin ka kuma yana tare da kai a dukkan lokaci, cewa kuma Yesu ne ya aiko shi. Littafi Mai Tsarki ce ya kasance cikin zumunta mai kusanci da kai. Bari mu sako Yohana Sura 16 aya 7. Bari in karanta maku. Hakika babu wani abin da ina gaya maku illa gaskiya. Sa'an da na ce, yana da riba, kyau, inganci da amfani a gare ku cewa in tafi. Yesu ya ce zai fi maku kyau idan na tafi, saboda idan ban tafi ba mai ta'aziya, mashawarci, mai taimako, kowa ya ce mai taimako, loya mai tsayawa a madadi, mai ƙarfi da wanda yake tsaye yana jira ba zai zo gare ku ba zuwa cikin zumunta mai kusanci da kai. Za ka iya ce zumunta mai kusanci da ni? Amma idan na tafi zan aiko shi a gare ku ya kasance cikin zumunta mai kusanci da kai. Yanzu ka yi tunani akan wancan. Wancan ne abin da ya zama mani da canza rayuwa sosai. Sa'an da na karɓi Cika da Ruhu Mai Tsarki a can baya cikin shekarun 'yan 70s shine cewa dangantaka na da Allah ya ƙaru kuma ya canzu sosai. Na ji wani kusanci da kusantuwa da Allah da ban taɓa ji ba. Kuma ina tsammani cewa wancan ne ɗaya daga cikin abubuwan da Ruhu Mai Tsarki yake mana, yana kawo mana zahirin Yesu ɗan Allah kuma yana kawo mana zahirin Allah Uba. Yana sa mu fahimci mu gane cewa Allah ya maishe mu ‘ya'yansa, ana kiransa Ruhun Maishewa. To don haka muna buƙatar mu yi ta aiki muna roƙonsa dukan taimakon da muke buƙata. Taimako a cikin kamus na Webster na 1828, wanda kamus ne mai muhimmanci saboda Webster mutumin Allah ne, kuma wannan kamus ɗin ya daɗe sosai kafin kowa ya fara shirme da fasarorinsa da canza su zuwa yadda suke so. Don haka wannan shine kuma yawancin fasarorinsa, kuma za ka iya sayan wannan kamus ɗin kuwa idan kana so. Yawanci waɗancan ma'anonin suna bisa ga nassi ne. Don haka kalmar nan taimako a cikin wancan kamus na 1828 ya ce a agaza, a taimaka, a ƙarfafa, a taimaki mutum cikin aikinsa, a taimaki wani wurin tada gini, a taimaki wani ta wurin biya masa basuskansa, a taimaki tunani na fahimta. Ban san game da kai ba, amma ina bukatan tunanin fahimtan. A isar da ƙafa ta ceto ga wani wanda yake cikin wahala, a taimaki wani ya fito daga kurkuku, a sauƙaƙa, a warkas, a sauƙaƙa zafi ko bala'i, a magance, a canza don a ƙara yin kyau, a hana a katse farmaki, a taimaka a kai gaba, kuma yana ta tafiya akai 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 akai. Ban san game da kai ba, amma ina ƙara zama da murna cewa ina da taimakon Allah a rayuwata. Don haka ina tsammani ɗaya daga cikin addu'a mafi muhimmanci da za mu yi shine Allah ka taimake ni. Allah ka taimake ni, bari duka mu faɗa wannan. Ba ku yi da himma sosai, haba mana. Zabura Sura 10 aya 14. Amma ka gani, gama kana ganin ƙeta da mugunta, ɓacin rai domin ka saka da hannunka. A wurinka ƙasashe yakan ɗamka kansa, kai ne mai taimakon marayu. Yanzu, to wannan yana da kyau saboda idan baka taɓa kasance da uba ba, to kawai kada ka sake yin tunani cewa wannan rashi ne a gare ka ba, saboda kana da uba, babban uba ga kowa, kuma shine uban waɗanda ba su da uba. Ina son Zabura Sura 27 aya 10, gama ubana da uwata sun yashe ni, amma Ubangiji za ya ɗauke ni, zai maishe ni ɗansa. Ban kasance da iyaye masu kyau ba, ban kasance da iyaye da su sai da za su ƙaunace ni ba. Ɗaya cikinsu ya yashe ni, ɗaya cikinsu ya ci zarafina. Don haka ban san me duka wacce yake yi wa mutum ba, amma na san cewa ko da menene ya yi, Allah ya shigo ciki ya gyara shi kuma ya bani sakamako riba biyu, riba biyu domin matsala na na da. Gani ga abin kuma mai yiwuwa wannan zai taimaki wani. Da Allah a gefenmu, babu wani dalili na ƙwarai da zai sa ka jin tausayin kanka. Wasu lokutan saboda kana kamar to, tausayin kai shine abu mafi banza a cikin dukan duniya. Baya yin komai, ba komai, amma zan gaya maka. Sa'an da nake ƙoƙarin shawo duka kan matsalolina, na jarabtu ga jin tausayin kai kuma zan shiga cikin waɗannan yanayi kuma zan so Dave ya ji tausayina. Kuma na tuna shi yana kallo na yana cewa ba zan ji tausayinki ba saboda wancan ba shi ba ne abin da Allah yake so in yi. Sai na yi tunani baka san komai akan Allah ba ko kaɗan, shine uban tausayi da tawali'u da jin ƙai. Oh, zan haukace. Amma ka san mai lallai kuwa gaskiya ne, kuma ko da yake bana tsammani na taɓa tuna kasancewa da ɓacin rai fiye da lokacin da zai gaya mani wancan gaskiya ne, saboda tausayin kai yana irin ajiye ka a ciki ne kawai. Ka gane, amma abin da ya kamata ka zo gare shi shine, to bai yi daidai ba da wancan ya faru da ni, bai yi daidai ba da wannan ya faru da ni, amma Allah yana gefe na. Kuma idan zan amince da shi ya yi abubuwa ta hanyarsa, zai kasance mai wanke ni, zai kyautata mani, zai bani sakamako. Amma yanzu ka ji abin da zan faɗa, dukanmu muna murna akan samun sakamako daga Allah.
Amma hanyar da muke samun wancan sakamakon shine ta yin abubuwa ta hanyarsa. Ba ka yin farin ciki game da wancan kamar yadda kake yi game da ɓangaren nan na sakamako. Zabura 12 aya 1 ya ce, Ubangiji yi taimako. Na tsammani wannan mai yiwuwa shine addu'a mafi iko da za mu iya yi. Zabura 27 aya 9 ya ce, ka kasance taimako na. Zabura 38 aya 22, ka yi hanzarin garin taimako na. Ina son wancan. Yi hanzari ka taimake ni, yi hanzari da shi. Markus Sura 9 aya 22, ka yi mana jinƙai ka taimake mu ya Ubangiji. Markus Sura 9 aya 24, ka taimake ni da rashin bangaskiya ta. Ibraniya Sura 4 aya 16, bari mu guso fa gaba gadi zuwa kursi na alheri domin mu karɓi jinkai mu sami alheri kuma mai taimako mu cikin lokacin buƙata. A cikin Ibraniya Sura 13 aya 6, kai ne mai taimako na. Yanzu ka san, na tabbata duka mu za mu iya tunanin abubuwan da za mu roƙi Allah ya taimake mu da shi. Kuma wannan yana da kyau ka sake ka roƙe shi dukan taimakon da kake buƙata a kowane ɓangare. Taimake ni in samu aiki, taimake ni in fita daga bashi, taimake ni in samu mota, taimake ni in samu miji, taimake ni kada in samu miji. A'a, wancan baya akan sama can. Taimake ni in gama yin wannan aikin. Taimake ni in yi wa'azi mai kyau da safe na ya Ubangiji, ina nufin. Taimako, taimako, taimako. Amma ina so in maka magana yau akan wani ɓangare na musamman inda nake so dukanmu mu fara ihun neman taimako ga Allah. Ubangiji, ka taimake ni in yi abin da ya dace. Ina tsammani watakila ba mu yi addu'a haka sosai yadda ya kamata. Yana da sauƙi sosai ka roƙi Allah ya taimake ka ka samu abin da kake so, amma wancan yana da sauƙi ƙwarai gare ni. Amma sa'an da na roƙi Allah ya taimake ni in yi abin da ya dace, sai da farko sai na so in yi abin da ya dace. Kuma sai na yarda in yi abin da ya dace. Ko da ma zai zama da wahala, kuma zan iya gaya maka wani abu, akwai wani zance mai kyau domin ka tuna. Biyayya kusan kullum yana kawo zafi kafin ya kawo daɗi. Ina tsammani ina buƙata in sake faɗa wannan. Biyayya kusan kullum yakan kawo zafi kafin ya kawo daɗi. Kuma ina magana akan kamar zafi a cikin ranka, a cikin yanayin jinka yana kamar, ka gane, ko da ma ka tafi da kuma watakila ka kasance da saɓani da wani, kuma ba su yin ƙoƙari su daidaita abu. Don haka ya kasance ka zo ga Matta Sura 5 aya 9 da ya ce ku zama masu sada zumunta. O, na yi fatan da ban karanta wannan ba. Kuma a yanzu nan da ka karanta shi, Ruhu Mai Tsarki na amfani da shi, kuma za ka san cewa kana bukatan ka kaskantar da kanka ka je ka nemi salama da wannan mutumin. To, yanzu wannan zai zafi. Jikinka zai ji zafin. Amma bayan wannan, saboda babu komai da ya fi sanin cewa ka yi abin da ya dace. Littafi Mai Tsarki ya gaya mana cewa mu zama masu aikata maganan, ba masu ji kawai ba. Kuma a gaskiya ina tsammani wancan ne mai yiwuwa ɗaya daga cikin bukatunmu na gaggawa a cikin majami'armu yau, musamman ma a ɓangaren yammacin duniya. Saboda sau da yawa sa'an da kana da yawan wani abu, kuma ka san cewa za ka iya samu magana a dukkan rana, a kowane rana, a cikin hanyoyi 25. Don haka zai zama abu ne kawai, amma ba wani abin da lalle muna tunƙara da kyau kamar yadda ya kamata ba. A Galatiya Sura 6 aya 9, Littafi Mai Tsarki ce kada mu yi kasala kuma cikin aikin nagarta, gama in lokaci ya yi za mu girbe in ba mu yi so ba. Yanzu Allah ne mai saƙa ma waɗanda suke nemansa da himma ne. Kuma bari in gaya maku wani abu, sa'an da mun yi abin da ya dace, Muna samun sakamako ba a nan kaɗai ba, amma sakamako a ajiye a sama. Yanzu cetonmu kyauta ne, an biya mana da jinin Kristi. Yanzu Littafi Mai Tsarki ya faɗa a wurare da yawa sosai cewa Allah zai saƙa mana da lada daidai gwargwadon abin da muka yi ko ba mu yi ba a nan cikin jiki. Don haka ba za mu shiga cikin wannan tunanin na cewa to, babu komai da muke da yake kawo wani bambanci, domin akwai nasosi da yawa sosai a cikin Littafi Mai Tsarki da ya yi magana akan yin biyayya ga Allah. Kuma abin shine cewa ba za mu iya yi ba tare da Allah ba. Amma zai ba mu alheri mu yi abin da ya dace idan lallai muna so mu yi abin da ya dace. Kuma ina son kawai in jaddada maku yau, kuma zan ɗauki watakila mintoci 40 in yi shi, cewa yana da amfani sosai. Ka bar wannan wurin yau da wannan tunanin, ina so in yi abin da ya dace. Ba domin ina so in samu wani abu daga yin abin da ya dace ba, amma ina so in yi abin da ya dace ne kawai saboda ya dace. Abin da yana da kyau ne kawai yin abin da ya dace. Yana daraja da ɗaukaka Allah sa'an da na yi abin da ya dace. Kuma muna da irin babban matsala da wannan a cikin duniya yau. Mutane nawa ne kake hulɗa da su waɗanda ba su cika maganansu? Ina nufin shi ne abu mafi ban haushi da yake tafiya a cikin al'ummanmu. Ina nufin babu wani abu da ya fi ba da damuwa fiye da idan ka ɗauki ko hutun rabin kwana a wurin aiki sai ka tarar da mai gyara a gidanka, kuma baya zuwa, kuma bai ma damu ya kira ka ya gaya maka cewa ba zai zo ba. Sa'annan kuma sai ka kira sau uku ko sau huɗu zuwa kamfanin domin ka gane me ya faru da mutumin. Sai ka gano cewa akwai wani irin al'amari na gaggawa, sai sun yi wannan ko wancan, amma babu wanda ya damu ya sadar. To ka san mai hatsari mafi muni da muke da shi a matsayin masu ba da gaskiya shine tunanin ya dace mu yi kamar yadda kowa yake yi. Amen. To wancan ne abin da kaya mani, ni ma zan yi maka. Babu, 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 kwata-kwata babu. Za mu ce ban damu da ko menene ka yi mani ba. Allah ka taimake ni, Ruhu Mai Tsarki ka taimake ni in yi abin da ya dace. Taimake ni in yi abin da ya dace. Ka san lallai ban damu domin shi ba sa'an da nake, bari mu ce ina a waje cikin bayan gida na jama'a. Kuma na yi amfani da faifan nan na share bayan gida. Ina so in tafi kawai in bar wa mutumin da zai zo nan gaba ya ji da shi. Amma babu, akwai Ruhu Mai Tsarki. In gaya maka mai, sa'an da ka san nasosin za su sake fara zuwa maka, ka yi wa wasu yadda za ka so a yi maka, ka zama mutumin kirki. Ka ƙara tafiya fiye da mil 1. Ina kamar wannan ba ɗakin wanka na ba ne. Ina nan daban ne kawai ko kuma Allah yana horar da ku akan abubuwa kamar waɗannan. Kuma ka san mai na zo ga tun lokacin baya da daɗewa? Lallai yana ƙara kaɗaitaccen zumuntakarka da Ruhu Mai Tsarki idan kawai za ka yi ƙananan abubuwa da yawa zuwa gare shi, wanda babu wanda zai taɓa gani, babu wanda zai taɓa sani. Amma wancan ne ta yadda ƙwarai za ka shigo cikin wannan zumunta mai kusanci da Allah. Bari mu fara yin abin da ya dace har ma da musamman cikin asirce. Kawai saboda muna ƙaunan Allah kuma muna so mu yi shi saboda mun sani cewa wancan ne abin da zai so mu yi. Ba na tsammani zan gaya maka wani abu, watakila har ma a cikin dukan wannan ƙarshen makon, wanda zai ƙara zama da amfani fiye da abin da na faɗa yanzu nan. Nawa suna tsammani wannan tunani mai kyau ne yau? Yakubu Sura 1 aya 12, amma masu aikata magana, biyayya ga maganan ba masu ji kaɗai ba, kada ku ruɗi kanku ta wurin yaudara da yin tunanin da ya saɓa ma gaskiya. Kowane abin da ka gaskanta yana da kyau ka yi amma ba ka yin shi, akwai yaudara a wani wuri. Saboda yana da ban mamaki yadda muke ba ma kanmu izini kyauta.
I.
To, Ƙwarai Joyce, na ba da gaskiya kamata mu yi zakka da baiko a kan kari, amma babu. Babu. To, ƙwarai Joyce, ina nufin na gaskata cewa ya kamata mu gafarta kuma mu yi shi da sauri kuma kada mu yi fushi da mutane, amma kasa ya kamata ka yi mamaki idan lalle ina so in tsunduma a ciki. Mutane nawa ne a cikin nan yanzu haka yau da waɗanda suke kallo a talabijin da kana fushi da wani? Na gode. Aha, ƙwarai. Yanzu muna da wasu shaida da suke fitowa waje a can. To, amma nawa ne daga cikinku da kuke fushi da wani kun san cewa bai dace kuna fushi da wani ba? O, na tsani cewa ka tafi kamar haka. Amma ba yadda na iya, Joyce. Babu, wannan ne lokacin da zaka ce, Ruhu mai tsarki, ka taimake ni. Na ƙi in yi rayuwa da fushi. Na sani ba abin da Allah yake so ba ne, na sani bai dace ba, na san yawan yadda ka gafarta mani. Kuma ba zan kasance ina fushi ba kawai, ina bukatan taimakonka, taimake ni, taimake ni, taimake ni, taimake ni, taimake ni. Duba, ya kamata mu kai ga inda ba za mu yi ta tunani yana da kyau a kasance ta wani hanya saboda haka ne yadda muke ji ba. Ko ka san cewa za ka iya gafarta wa wani kuma har yanzu ka ji kamar ka duke su? Gafatawa ba game da yadda kake ji ba ne yake, game da yadda kake yi da mutane ne. Ka ji ni, ba game da yadda nake ji ko yadda kake ji ba, game da yadda kake yi da mutane ne. Ina nufin zan iya tuna lokutan da zan yi fushi da Dave kuma ka gane abinmu na farko na yi musamman a matsayin mace sa'an da kina cikin fushi shine ki ja baya. Ki ɗaga katangar ki sama ki tafi wani wuri daban a cikin gidan. Ki ƙi zama a cikin ɗakin da su kamar wancan zai dame su. To ina jin ƙishin ruwa amma ba zan bi ta cikin wancan ɗakin inda yake domin in je in ɗauki wani abin da zan sha ba. To ina daskarewa da jin sanyi amma ba zan tambaye shi wani abin da zan rufu da shi ba. Kuma zan iya tuna sosai Allah yana cewa, ki shiga cikin can ki yi magana da shi. Yana kamar zafi kafin daɗi. Haba mana mata, kusa me nake magana a kai? Ba zan sake taɓa yi masa magana ba kuma. To da kyau, Ruhu mai tsarki ka taimake ni. Ban ma san me zan faɗa mashi ba sai dai ka bani wani abin da zan faɗa. Don haka abu mai kyau watakila shine kamar, in kawo maka wani abu ka ci? Ba wai kamar kina so ki kawo mashi wani abu ya ci ba ne. Ina ƙoƙarin in isar maku da ma'anan cewa ba sai mun ji kamar mu yi abin da ya dace sa'an nan mu yi abin da ya dace ba. Haba mana. Kuma muddin lallai ka fara ganin kyan wannan da yadda yake sa Allah farin ciki, sa'an nan kana ƙaunan shi sosai har kana so ka yi abin da ya dace ko da ma menene. A gaskiya yana kaiwa ga zama abin jin daɗi cewa kada ka bar yadda kake ji ya yi iko da kai ya kuma mallake ka.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.